Sha'awarta nake, kashi na 18. Da ƙarfin tsiya ya ɗauke ta cikin ɓacin rai ya kifa wa Saudat wani wawan mari. Sai da bakinta ya fashe da jini ya ƙara ɗaga hannu zai kai mata duka Sadiya ta riƙe sa. Za ta kai masa mari ya riƙe ta ce kar ki yadda ki wannan kuskuren don wallahi zan ajiye zumunci gefe ɗaya ne miki abin da ko da kuɗi aka biya ki ba za ki ƙara haɗa hanya da ni ba. Hajiya Kaka ta fashe da kuka ta ce ita ƙanwar uban taka? Lallai Aiman ka tabbata ɗan nana mai mugun hali. Anya Abdallah ne ya cikinka? Ko dai a waje aka yo cikinka? Na fara tantama na rasa gane abin da ya rufe min idanu lokacin da aka haife ka ba a yi gwajin jini ba don wallahi ba kai kama da kowa a danginmu ba har na uwarka. Idan baka saki wannan yarinyar ba to ba ni ba kai. Zan zare hannuna a kanka. Ka je can ka nemi wasu dangin uba. Ka sanar da munafukar uwarka ta nemo ma dangin ubanka. Sadiya ta ce mara kunyar banza ɗan asara. Ka sakar min ‘yata yanzun nan za mu bar maka gidanka. Sauda ta ce kin ga momi gaskiya ba za ki kashe min aure ba. Ba inda zan bi ki mu je gaskiya. Ki dai san yadda za a yi amma ban da saki. Aiman kuwa bai kula su ba ya shiga fat ɗin Aima. Ya zura mata doguwar riga atamfa da hijabi suka fito. Ki ɗin motarsa ya ɗauka. Ba su zame ko ina ba sai hospital aka duba ta bata samu rauni sosai ba suka bata magani kannan suka wuce gidan mama. Suna shiga ya gaida mama ya juya zai fita ta ce Aiman zo nan. Dawa ya kannan ta ce me ke faruwa ne, me ya samu Aima a goshinta? Na ganta da filasta. Shiru ya bai magana ba ta ce shikenan tashi ka je idan ka huce ka dami magana. Ya fita. Aima kuwa kwanciya ta yi mama ta haɗa mata ti mai kauri ta sha ta bata magani. Sai da ta natsu kannan ta ce Aima please ki faɗa min gaskiya me ya faru? Faɗa kuka yi ji miki ciwo ko ya? Sai lokacin hawaye suka sauko kan idanunta ta sanar da ita duk abin da ya faru. Babu abin da ya girgiza mama irin kalaman Hajiya Kaka. Wai Aiman ba jininsu ba ne, a nemo mai dangin uba. Me haka ke nufi? Ta lula duniyar tunani. Aima kuwa bacci ne ya awon gaba da ita. Bata farka ba sai ƙarfe 2 na rana. Ganin yanayin tafiyarta ya tabbatar da mama Aiman ya farka 'yar mutane. Ruwan zafi ta haɗa mata tare da zuba mata garin magani. Aima ta shiga ciki sai da ruwan suka huce ta yi wanka ta yi sallah. Pepper soup ɗin naman rago da kayan ciki mama ta kawo mata da madara. Ta ci sai da ta ƙoshi kannan ta bi lafiyar gado sai bacci. Ɓangaren su Saudat kuwa Hajiya da Sadiya saka ta gaba suka yi akan sai Aiman ya je bikonta don wallahi bai daki banza ba. Hajiya Kaka kuwa ba haka ta so ba, amma shirinta ba zai tafi a banza ba. AK ta kira bayan ya zo ta ce unguwa za ka kai ni. Ya ce ‘yar tsohuwar matata na ga kamar ranki a ɓace ki. Wai ya Aiman bai saki yarinyan ba ne? Hajiya Kaka kamar wacce ke jira a yi mata magana ce wallahi kuwa ɗan iskan yaro bai sake ta ba. Na rasa hanyar da zan bi don ganin na musguna mai ya sake ta amma abu ya ci tura. Taurin kan tsiya ne da shi kamar kafirin. Yake ce ai ya Aiman ba kalan mazan da ake tilasta ba ne. Ta bayan fage ake bin irinsu. Hajiya Kaka ta ce ban gane abin da kake nufi ba, gaya min yadda abin yake. Yake ce kin ga kaka yanzu ki janye wannan fushinki ki sanar da shi zan koma gidansa da zama har zuwa wani lokaci in saka miki ido akan yadda zaman su ke gudana. Kaka ta ce ban gane ba. Wata magana ya raɗa mata a kunne ai kuwa suka shiga dariya kamar ba gobe. Kannan ta ce yaushe za mu je gurin malam dan ina son ya haukace akan Saudat. Sai abin da ta ce shi za a yi kamar yadda karuwar da ya auro take juya shi. Yake ce ki bari zuwa gobe za mu je ki zauna ki huta kawai. Nan suka ci gaba da shirya a Aiman mugunta yadda za su fitar da Aima a gidan. Aiman kuwa bayan ya koma gida wanka ya tare da kwanciya. Bacci ya sosai sai ƙarfe 3 ya tashi kicin ya shiga ya haɗa abin da zai ci kannan ya shirya. Cikin ƙananan kaya masu masifar kyau da tsada sai ƙamshi yake. Ki ɗin sabuwar motarsa ya ɗauka ya fita. Gidan su Salim ya tafi. Nan ya zauna suna hira har momi ta dawo daga anguwa suka gaisa. Tana tambayar shi ina Aiman. Salim ya ce amarya kawai kika tambaya uwar gidan fa? Harara ta banka mai ta ce Sadiya dai zan tambaya ita da ta haifi uwar gidan. Salim ya ce haba momi surukarta zaki zaga? Yar autarta Ummi nake so na aura fa. Ya faɗi yana danna dariyar da ke cinsa. Duka momi ta kai ta ce ai wallahi in ka ga na haɗa jini da zuri'ar Sadiya to mutuwa na yi. Aiman ya ce ki daina ɓata bakin ki momi ko ba kya raye ba zai aure ta ba. Iskanci ne kawai yake miki ba da gaske yake ba. Ba su bar gidan ba sai bayan Magrib gidan mama suka wuce. Bayan sun gama hira ya ce Aima ta fito su je gida. Mama ta ce babu inda za ta je. Ya ce sabida me? Ta ce sai ka yi min alƙawarin iya wuya ba za ka taɓa barin a cutar da 'yar mutane ba. Za ka tsaya mata a duk halin da ta tsinci kanta a gidanka. Sannan ko da wasa Saudat ta ƙara dukanta wallahi sai na yi shari'a da su.
Kai ba iya Saudat ba, kowa zan iya shari'a da shi akan Aiman. Ko da a ce kai ne ka zalunce ta, saboda haka idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ya ce insha Allahu mama na haka ba za ta sake faruwa ba. Ta ce Allah ya sa. Ka ɗaga wa 'yar mutane ƙafa har ta samu sauƙi. Kunya ce ta kama sa. Wannan sakin layi haka? Salim ya ce ai mama da kin bar ta a nan ta samu sauƙi. Aiman ya buge mai baki ya ce ina ruwanka ɗan sa ido. Mama ta ce ai kuwa ka kawo shawara, saboda haka ka tashi ka tafi zuwa gida. Ai matarka na can gidan. Aiman ya ce gaskiya sai dai ni ma na kwana a nan, haka kawai a riƙe min mata, ai ina iya kulawa da kayana. Mama ta ce inna lillahi, yanzu Aiman haka ka lallace da iskanci, ni kake gaya za ka iya kula da kayanka? Ɗan sosa kansa ya yi kamar mara gaskiya ce ai haƙuri dai a bani matata mu tafi gida. Mama ta ce na ji, je ka mota ga ta nan zuwa. Anam ce ta shigo falo da sallama ta gaida su, kannan mama ta ce auta sai yanzu kika dawo? Jikin mama ta faɗa tana faɗin Allah kuwa na yi kewarki sosai. Aiman ya ce shikenan sun ƙwace min ke, Allah ba zan yarda kina kiranta da auta ba. Ba ni ne auta ba? Dariya suka yi mai lokacin Aiman ta fito. Anam ta ce sis saukar yaushe? Na ganki wani iri, baki da lafiya ne? Menene ya ji miki ciwo? Aiman ta ce to uwar gulma ban sani ba. Mama ta ce ai ni tun ƙarfe 10 ya kawo ta nan, nan ta wuni yanzu gida za su tafi. Kaga Aiman ku je mota ga ta nan zuwa. Suka fita kannan ta ja Aiman zuwa ciki. Kayan gyaran jiki ta bata kannan ta ce ta dinga shiga ruwan zafi sau 3 a rana. Duk kunya ta kama ta, shikenan an san abin da suka yi. Har mota suka raka ta. Anam ta ce za ta zo gobe ta wuni. Aiman ya ce ‘yar sa ido kar ki zo min gida. Salim ya ce sai ta zo, ki shirya zuwa 12 zan zo mu je gidan, idan sun isa su koro mu. Mama kuwa banda dariya ba abin da take musu har suka tafi. Suka sauke Salim kannan suka wuce. A hanya ya siya musu kaji masu zafi suka wuce gida. Da kansa ya haɗa mata ruwan zafi ta kasa jikinta ta yi wanka ya shirya ta kannan suka ci kaza da madara suka kwanta. Janyo ta ya jikinsa yana shafa breast ɗinta da suka tsokane mai idanu. Ita kuwa Aima shiru ta ƙirjinta sai dukan uku yake. Allah ya sa ba danne ta zai ƙara yi ba. Tana wannan tunanin ta ji bakinsa a kan ɗinta ya fara tsotsa a hankali yana wasa da ɗayan. Aiman kuwa cike da salo mai rikitarwa yake sarrafa. Tuni daɗi ya fara kaiwa Aima zuwa madakata. Yanda take ihu tana wani irin nishi ya ƙara masa ƙaimi wajen ci gaba da shan breast ɗinta kamar ya samu breast ɗin uwarsa. Wani irin nishi Aima take tana jin ta a wata duniya ta daban. Hannunsa ɗaya sa ya fara shafa mata mararta wacce take fes babu alamun wani gashi a gurin. Saman idanunsa sun ƙanƙance sun yi ja tsabar jaraba da ke cinsa tare da sauke nishi da gurnani. Wata sabuwar sha'awa ce ta ƙara kunnowa Aima, sai nishin daɗi kawai take ta lula duniyar daɗi wacce ma'aurata ne kawai suke samun natsuwa a cikinta. Sai bayan sun samu natsuwa ya ja ta jikinsa ya rungume ta sai albarka yake saka mata. Bayan sun huta ruwan wanka ya haɗa musu tare suka yi komi suka kwanta sai baccin gajiya. Ɓangaren Saudat kuwa Safura ta zo ta ɗauke ta suka tafi gidan wani malami. Layi ake yi, bayan an zo kansu suka shiga ciki tun ƙofar falo Safura ta fara cire kayan jikinta. Haka ita ma Saudat ta cire nata. Suka shiga ciki, wani gardi ne zaune kan buzunsa gefe ɗaya kuma wata lallausar katifa ce ga fanka a gefe. Ƙamshi kawai room ɗin ke yi mai jan hankali tare da tayar da sha'awa. Kan katifa suka nufa kai tsaye. Safura ta kwantar da Saudat, gardi ya taso da ƙatuwar Hajiya babbarsa ya kwanta kan jikinta tare da kafa breast ɗinta a baki ya fara tsotsa. Tuni Saudat ta fara nishin daɗi tana banƙaro mai ƙirji. A haka malam ya gama amfani da Saudat sannan Safura. Bayan sun kammala ne ya dawo kan buzunsa ya zauna, su ma gabansa suka zauna. Hannunsa ya zura cikin wata ƙatuwar tukunya ya ɗauko garin magani da wata kwalba mai turare a ciki ya baiwa Saudat ya ce buƙatar ki ta son raba mijinki da abokiyar zamanki ba zai yiwu ba, amma ki amfani da wannan garin maganin. Ki tafasa shi idan ya ɗan sha iska ki zauna a ciki har sai ya huce kannan ki wanka ki shafa jikinki da wannan turaren ki je turaka ki ga yadda zai haukace a kanki. Idan har ba irin wannan maganin ta yi amfani da shi ba to ba za ta taɓa samun kansa ba. Ba ransa mutuwarsa ce kawai, babu macen da zai ƙara jin daɗin gidan daɗinta idan ba ke ba. Saboda haka sai ki kiyaye duk ihun da yake a kanta ke ma sai ya yi fiye da haka a kanki. Godiya Saudat ta yi kannan ta ɓalla jaka ta zuba mai kuɗi ta fita. Kallon Safura ya yi kannan ya bata nata magani ya ce.
Idan kika yi matsi da wannan, kar ki yadda da wani ɗa namiji ya kusance ki har sai an kwana 3. Sannan ki je gurin alhajin da kike son mallaka ki buɗe mai ƙafa ki caka masa wannan yanda kike so, daga nan kin gama da shi, duk abin da kike buƙata shi zai yi. Kuɗi ta zuba mai kannan ta fito falo ta samu Saudat har ta mayar da kayanta, ita ma ta saka nata suka fita, wasu kuma suka shiga. Safra ta ce, "Ina zan dire ki ne, bestie?" Saudat ta ce, "Gidan mijina, don wallahi ba zan koma gidanmu ba kamar yadda momi take so. Haka kawai na bar wa Aima mijina a banza? Ita momi sau nawa ta yi yaji, sai dai idan ta gaji tana buƙatar Hajiya babba. A haka take so na zauna gida takaici ya kashe ni?"